Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karanta mana farkon suratul Baqara.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Farkon suratul Baqara. Akwai magana kashi biyu da za mu yi game da wannan aya ko waɗannan ayoyi guda biyu waɗanda suka zo a farkon suratul Baqara. Magana ta farko za mu yi ta ne akan harafi guda uku waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara wannan sura da su. Allah Maɗaukaki ya ce Alif Lam Mim. Malamai suna kiran waɗannan haruffa al-huruful muqatta'a, wato haruffa yankakku, ba a haɗa su sun zama kalma ba. Waɗannan haruffa guda uku sun zo a farkon surorin Ƙur'ani da yawa, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce Alif Lam Mim a farkon suratul Baqara, haka nan ya faɗa a farkon suratu Ala Imran Alif Lam Mim, da farkon suratul Ankabut, da farkon suratul Rum, da farkon suratul Luqman, da kuma farkon suratul Sajda. Kana samun ire-iren waɗannan haruffa a farkon surorin Ƙur'ani guda 14. Akwai Alif Lam Mim, akwai Alif Lam Mim Ra, akwai Alif Lam Mim Sad, akwai Kaf Ha Ya Ain Sad, akwai Yasin, akwai Sad, akwai Qaf, akwai Nun wal qalami wa ma yasturun. Ana kiran su al-huruful muqatta'a, harufa yankakku, ba haɗa su ba bare su zama kalma. To ya kamata ku sani, malamai tun farkon zamanin musulunci har zuwa yau sun yi ta ƙoƙari su fassara waɗannan haruffa da suka zo a farkon waɗannan surori 14 na cikin Ƙur'ani. Idan muka ce za mu bi bayanin kowane malami, ko za mu bi ra'ayoyi da aka kawo da kuma fahimtar malamai game da fassara ko kuma manufar waɗannan haruffa da suka zo a farkon surorin nan, to na tabbata za mu kai ƙarshen wannan wata na azumi ba mu gama ba. Domin bayanan suna da ɗimbin yawa. Malamai tun daga farkon zamani bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ta ƙoƙarin su ba ma waɗannan haruffa fassara daban-daban har zuwa yau. To abin da shike muhimmi shine mu sani, shi ƙur'anin nan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙunshi ilimi kashi biyu. Kafin ka karanta ƙur'ani wajibi ne ka sani, littafin da ke gabanka wanda za ka karanta shi akwai ilimi kashi biyu a cikinsa. Ilimi wanda Allah Maɗaukaki ya mana bayaninsa da kuma ilimi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai bayyana mana ba. Wannan babu ko shakka dukkan malamai masu fahimtar Ƙur'ani Masu fassaran ayoyin Ƙur'ani sun tabbatar da haka tsawon tarihin addinin Musulunci. Babu shakka Ƙur'ani ya ƙunshi ilimi kashi biyu. Ilimi na farko shine wanda Allah Maɗaukaki ya mana bayaninsa, akwai shi cikin Ƙur'ani. Ilimi kashi na biyu shine wanda Allah Maɗaukaki bai yi mana bayaninsa ba. A Ƙur'anin cikin littafin da muna samun hujjoji da suke tabbatar mana da wannan magana. Misali, a suratu Ala Imran, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, huwa allazi anzala alayka alkitab.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
A suratu Ala Imran Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, huwa allazi anzala alayka alkitab, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah nan shine wanda ya saukar ma da wannan littafi. Minhu ayatun muhkamatun wa hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Cikin Qur'anin nan akwai wasu ayoyi na hukunce-hukunce, ayoyi masu hukunci kana samun su cikin littafin Qur'ani, yanda za ku yi sallah, yanda za ku yi azumi, haji, ayyuka na ibada. A cikin Qur'ani kana samun ayoyi da suke bayanin haka. Hunna Ummul kitab. To waɗannan ayoyi su ne uwar littafin, su ne ainihin manufa na saukar da Qur'ani ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yi ƙoƙari ku san waɗannan dokoki da ke cikin Qur'ani. Wa ukharu mutashabihat, to akwai wani sashi na Qur'ani wanda cikinsa akwai rikita-rikita, bayaninsa bai fito a fili ba. Allah ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, to waɗanda cikin zukatansu akwai karkata, akwai wata cuta, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bin waɗancan ayoyi waɗanda cikinsu akwai rikita-rikita, bayaninsu bai fito fili ba, ibtiga alfitnata wa ibtiga ta'wilihi, suna neman makawunan su fitina, suna ƙoƙarin neman fassararsa. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san fassaran waɗannan gurare sai shi Allah. Warasikhuna fil ilmi, waɗanda suka yi zurfi cikin ilimi, ya na cewa suke amanna bihi kullum min indi rabbina. Mun yi imani da Qur'ani, kowane sashin sa daga wajen Ubangijinmu yake, daga wajen Allah ne. Mun gane fassaransa, ba mu gane fassaransa ba, mun dai yarda cewa baki ɗaya Qur'ani daga wajen Allah yake. Allah yake masu faɗin haka su ne masu zurfi cikin ilimi. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu mai tunawa sai masu hankali. Allah ka sa muna ciki. Wannan aya tana tabbatar mana babu ko shakka cikin Qur'ani akwai wani sashin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi bayaninsa ba. Kuma duk sashin da Allah bai yi bayaninsa ba, manzon Allah bai yi bayaninsa ba, to ka guji ƙoƙarin bincike don ka gano bayaninsa. Wallahi jama'ar musulmi, cikin Ƙur'ani nan akwai wani gurin da ba za mu taɓa sanin fassararsa ba sai ranar tashin kiyama. Akwai sashin da ba ma sanin fassararsa sai a ranar tashin kiyama, saboda tsabar yawan ilimin da ke cikin Ƙur'ani. Kuma akwai sashin da Allah ɗai ya bar wa kansa sani, za a gaya mana a ranar tashin kiyama, ba za a gaya mana ba a ranar tashin kiyama, Allah dai ya sani. Ka duba suratul A'raf, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin, haqiqa mun zo musu da wani littafi. Wani littafi kenan? Littafin Qur'ani. Wannan littafin fassalnahu ala ilmin, mun rarraba shi, mun tsara shi akan wani irin ilimi na musamman. Ilimi ne na Allah, ilimi na musamman. Hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Qur'anin nan shiriya ne kuma rahama ce ga mutane da suke imani. Sai yayi tambaya, ya ce hal yanzuruna ta'wilahu?
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wanda ya ƙi yarda da Ƙur'ani shi sai ya san fassarar Ƙur'ani baki ɗayansa. Allah ya ce, hal yanzuruna illa ta'wilahu, shin waɗannan suna jiran fassaransa ne sannan su yarda da shi? Sai sun san fassaran Ƙur'ani baki ɗaya kafin su yarda da shi. Yau ma ya ci ta'wiluhu, ranar da fahimtar Ƙur'ani zai zo, ranar da fassaran Ƙur'ani za ta zo, ya ƙulu lazina nasuhu, waɗanda suka manta aiki da Ƙur'ani a wannan ranar za su yi nadama. يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق, حقيقة من ظنن أبنجي sun zo da gaskiya. A ranar kiyama Allah Maɗaukaki zai fassara mana Ƙur'ani tun daga Fatiha har zuwa suratul Nasi. Fassara ta Allah. A ranar mutumin da ya ƙi yarda da Ƙur'ani, mutumin da ya ƙi aiki da karantar wanda ke cikin Ƙur'ani saboda shi bai fahimci Ƙur'anin baki ɗayansa ba, wannan rana zai yi nadama. Ranan zai ce lallai haƙiƙa manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Fahallana min shufa'a, to yau ko akwai wasu masu ceto gare mu, fa yashfa'u lana, su yi ceto gare mu, aw nuradu, ko a mai da mu duniya mana, fa na'amala ghayra allazi kunna na'mal, mu sake aiki ba irin wanda muka yi ba da. Akwai mai ceto gare mu yau ko babu? In babu to a mai da mu duniya mana mu yi wani aikin ƙwarai. Allah ya ce kad khasiru anfusahum, hakika sun yi hasaran rayukansu, wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, kuma abin da suke kagawa na ƙarya ya bace musu a kiyama, babu shi. Kafiran farko na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙaryata Ƙur'ani domin kasancewan akwai wani sashin da ba su san fassararsa ba. Shine Allah Maɗaukaki ya ce musu kai a suratu Yunusa, wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah Maɗaukaki ya ce wa ma kana hadha alqur'anu, kun ga wannan Qur'anin, kada ka ji an fara shi da alif lam mim ko ha mim ko yasin, ba wanda ya san fassaran sa ka ce ƙarya ne. Allah ya ce ina, wannan Qur'ani bai yiwuwa an yuftara min dunillahi, a ce wani ne ya kago shi ya faɗe shi ba Allah ba. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, littafi ne wanda yake gaskanta littafan da suke gabansa. Wa tafsilal kitabi, kuma littafi ne da ke rarrabe bayani daki daki, la raiba fihi, babu ko shakka cikin Qur'ani. Min rabbil alamin, littafi ne wanda ya zo daga gurin ubangijin talikai.
Sai Allah ya tambaye su ya ce, am yaqulu naftarahu?
أم يقولون افتراه. قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce, am yaqulu naftarahu, ko cewa suke Muhammad ya kago Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. A shi ya kirkiro Qur'ani? To ai mutum ne kaman ku. To ka ce musu kuma mutane ne. Annabi Muhammad ya zo duniyan nan tun yana ciki da wata 3 mahaifinsa ya rasu, yana shekaru 6 gyatumarsa ta rasu, yana shekaru 9, wasu suka ce 12 kakansa ya rasu, ya tashi maraya cif. Bai taɓa karatu gaban kowa ba, gashi ya kawo wani littafi wanda kuna ganin ƙarya ne. To kul ka ce musu fa'atu bi suratin mislihi, ku kawo sura ɗaya tak wanda yayi kama da sura guda daga cikin surori 114 na Qur'ani. Wad'u man istata'tum min dunillah, kuma ku kira duk wanda za ku iya wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance ku masu gaskiya ne. Ku kira a taimaka muku inda hali, ku kira aljannu, ku zauna ku shirya sura ɗaya kacal in za ku iya. Yau shekara 1423 ba mu samu wani littafi da ya kaman Qur'ani ba. To sai Allah ya musu bayani ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun dai karyata abin da ba su kewaye iliminsa ba, ba su gama sanin iliminsa ba, sai suka karyata saboda akwai wani sashin da ba su gane ba. Walamma ya'tihim ta'wiluhu, kuma tun ma fassaran abin bai zo musu ba. To ba su ne farko ba. Kazalika kazzaba allazina min qablihim, haka ma waɗanda suka gabace su kafiran farko suka karyata littafai saboda ba su gane wani sashi na wannan littafin ba. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, to ka duba yanda ƙarshen azzalumai ke kasancewa. Mutane kashi biyu ne har tashin kiyama. Mutane kashi biyu ne game da wannan Qur'ani din. Allah ya gaya mana wa minhum man yu'minu bihi.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Wa minhum man yu'minu bihi, akwai wanda ke imani da Qur'ani baki ɗayansa daga Allah yake. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai kuma wani sashi wanda ba zai taɓa yarda da Qur'ani ɗin nan ba. Wasu mutane daga ciki ana samun masu imani, kuma ana samun waɗanda ba za su yi imani da Qur'ani ba har tashin kiyama. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidina, Ubangijinka shine mafi sani da masu barna, ya san kowa. Don haka jama'ar musulmi, Qur'anin nan akwai wani sashin da ba mu sanin fassararsa sai ranar tashin kiyama. Alif Lam Mim. Ka duba tafsirin Imam Al-Qurtubi, shekara 752 yau rabuwarsa da duniya, Allah ya ji kansa. Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an a mujallar na farko shafi na 154 ya ce Sayyiduna Abi Bakar, Allah shi kara masa yarda, halifar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce babu wanda ya san fassaran alif lam mim sai Allah. Sayyiduna Umar, halifa na biyu, ya ce babu wanda ya san fassaran alif lam mim sai Allah. Sayyiduna Usman, halifa na uku, ya ce babu wanda ya san fassaran harufan nan sai Allah. Sayyiduna Ali, halifar manzon Allah na huɗu, ya ce babu wanda ya san fassaran alif lam mim sai Allah. Gashi manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di, abdu alaiha bin nawajiz. Ku riƙe tafarki na kuma ku riƙe tafarkin halifofi shiryayyu da za su zo a bayana. Sayyiduna Abubakar ya ce babu fassaran waɗannan harufa Sayyiduna Umar ma ya faɗi haka, Sayyiduna Usman ya faɗi haka, Sayyiduna Ali ya faɗi haka, irin su Abdullahi dan Mas'ud. Kuma gashi babu wani hadisi guda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana ga fassaran alif lam mim. Idan mutum ya yi shishigi ta wajen fassara, to hakika ya shiga wata gaba ta halaka. Allah ka tsare mu. Ar-Rabi'u bin Husayn ya ce inna Allah ta'ala anzala hadha al-Qur'an, kun gani Allah shi ya saukar da wannan littafin Qur'ani. Fasta'sara minhu bi ilmi ma sha'a, akwai wani gefe na Qur'ani da Allah ya bar ma kansa sanin sa shi kadai. In ji Ar-Rabi'u bin Husayn daga cikin malaman farko, yana cikin malaman da saboda tsananin ibadansu ake cewa sun shekara 40 ba su da wurin kwanciya, kwana suke suna bautan Allah. Duk da shike wannan magana malaman sunna sun bi kanta. Ar-Rabi'u bin Husayn yana cikin manyan malamai a tarihin musulunci. Allah ya ji kansa. Yace inna Allah ta'ala anzala hadha al-Qur'an, Allah shi ya saukar da wannan Qur'ani. Fasta'thara minhu bi ilmi ma sha'a, akwai wani sashin da Allah ya bar wa kansa sanin shi, duk yanda kai ba za ka san fassaran wannan gefen ba. Wa atla'akum ala ma sha'a, akwai wani sashin da Allah ya tsinkayar da ku ma'anansa. Sai ya ce fa amma masta'sara bihi li nafsihi, to sashin da Allah ya bar wa kansa sanin shi, falastum bina ilayhi, ba za ku taɓa samun iliminsa ba. Fala tas'alu anhu, don haka kar ma ku riƙa tambaya game da fassara, dan ba za ku taɓa sani ba. Dalili, saboda Allah ya bar ma kansa sanin wannan gefe. Wa amma allazi atla'akum alaihi, amma sashin da Allah ya tsinkayar da ku ma'anansa, fa huwa allazi tus'aluna anhu wa tas'aluna anhu wa tukhbiruna, wannan sashin ne kuke iya tambaya har ma a muku bayani. Wa ma bi kulli alqur'ani ta'maluna, ba da dukkan qur'ani za ku iya aiki ba, ba za ku iya aiki da duka sashin qur'ani ba. Wa ma bi kulli ma ta'malun ta'lamuna ta'maluna, kuma ba duk abin da kuka sani cikin qur'ani ne ma za ku iya aiki da shi din ba. Abin da ma kuka sani na ma'anar wani sashi na Qur'ani ba duka ne za ku iya aiki da shi ba, bare kuma sashin da ba za ku taɓa sanin ma'anansa ba. Don haka gefen da Allah ya bar wa kansa sani ku bar masa, don ko kun yi ƙoƙarin sani ba za ku sani ba. Allahu akbar. Allah ya ji kansa da rahama. Sashi wanda Allah ya bar wa kansa sani a Qur'ani yana da yawa. Ɗaya daga cikin waɗannan sassa shine farkon surori 14 nan na Ƙur'ani da Allah ya fara da alhuruful muqatta'a, ya fara da alif lam mim, ya fara da hamim, ya fara da kaf haya ain sad, ya fara da qaf, ya fara da nun wal qalami wama yasturun. Waɗannan sassa duk iya binciken ku ba za ku taɓa sanin haƙiƙanin fassararsu ba. Dalili, saboda Allah ya bar wa kansa ilimin wannan gefe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo mana Qur'ani, bai yi mana bayani ba, don haka mu bar wa Allah sanin abin. Tunda annabi bai faɗi fassaran ba, to ka bar ma Allah sanin wannan gefe. Dama cikin Qur'anin Allah ya gaya maka Qur'anin kashi biyu ne. Akwai gefen da ba za ka taɓa saninsa ba sai ranar tashin kiyama, to ka bar wannan. Gefen da ya shafi hukunci, kai tambaya akai sai amma bayani. Akwai hikima a cikin wannan guri, akwai hikima. Wato lokacin da ka ɗauki Ƙur'ani ka buɗe za ka fara karatunsa, sai ka fara cin karo da wani gefen da ka kasa sanin ma'anansa. Kana buɗe Ƙur'ani sai ka ga an sa alif lam mim. Da ka buɗe littafin tafsiri sai ka ga malamin ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya fi sanin abin da yake nufi. Tofa da buɗe Qur'ani kaga wani gurin da baka san fassararsa ba, kuma kayi ƙoƙarin ka sani baka iya sani ba. Wato nan kamar ana gaya maka ne yanzu zaka dubi littafin Allah, to da farko tukunna ka sani Kana duba littafin wanda ya fi kowa ilimi ne, don haka ba za ka kai shi ilimi ba. Ka fara da gefen da har abada ba za ka san saninsa ba, sannan ka isa gefen da in kai bincike za ka san ilimin shi. Wannan yana fassara maka fauka kulli zi ilmin alim, sama da duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi. Duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi, har dai a kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko inda yake cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani sashi na ilimi ba face ɗan kaɗan. Da ka buɗe Qur'ani sai ka ga ka ci karo da inda ba za ka taɓa sanin fassararsa ba, to sannan kuma sai ka ci gaba. Kana ɗan ci gaba sai ka ga wani bayani mai ratsa zuciya, mai ɗaga hankali. Allah ya ce zalikal kitabu, kaga wannan littafi, zalika ma'anansa haza a fassaran duka malaman sunna. Zalikal kitabu, kaga wannan littafi da zaka karanta, la raiba fihi, babu ko shakka cikin sa. Allahu akbar. Allah mun gode ma da ka samu cikin musulmai. Wani littafi zaka ɗauka da fara buɗewa kafin ka karanta ka ga Allah ya tsarkake littafin tukuna kafin ma ka shiga littafin da karatu? Sai Qur'ani. Daga buɗe shi alif lam mim, to babu fassaransa. Zaka gigice sai ce Allah ya ce maka zalikal kitabu, kaga littafin nan, kwantar da hankalinka, la raiba fihi, babu shakka. Mun fara maka da alif lam mim don ka sani littafi ne na Allah wanda ya fi kowa ilimi. Ka sani duk ƙoƙarin ilimin ka ba za ka kai sanin sa ba. Shi yasa aka fara ma da gefen da yafi wato naka ilimin, gefen da Allah ya bar ma kansa sani. To amma kada ka kiɗime, kada ka rikice, kada ka gigice, la raiba fihi, babu shakka cikin littafin nan. Wannan sai Qur'ani. Yana cikin ilimi na bayani ga malaman sunna ke ɗaukowa. Banda Qur'ani baka samun irin wannan. Kafin ka karanta Allah ya kawar ma da shakka. Ka suranta arne da ya ɗauki littafin alif lam mim sai ga zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin babu shakka a cikinsa. Tun bai karanta littafin ba an ce ya kawar ma kansa shakka. Raiba ma'anansa shakka. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, da ma tashukku ila ma la tashukku fihi, ma'anansa sawa'an bi sawa'in. Ka duba littafai na malaman lugga. Raibu ashakku, babu ko shakka cikin wannan littafi. Kafin ka karanta Allah ya kawar ma da shakka. Wannan shine fassara na farko da za mu gabatar game da aya biyu ɗin nan na farkon suratul Bakara. Alif lam mim, jama'ar musulmi, babu wanda ya san fassararsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayani na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar da shakka kafin ka karanta, sannan ya tabbatar ma shari'a. Ahsanu taqdimin, babu wani gabatar wanda wani zai yi ma littafi wanda ya fi gabatar wanda Allah ya ma suratul Bakara. Allahu akbar. Akwai wani ilimin tafsiri, wani ilimin tafsiri ne wanda ake kiransa at-tafsirul mawdu'i. Wani ilimi na tafsiri ana kiransa at-tafsirul mawdu'i. Zan ƙirga muku wasu littafai, in kun karanta su za ku samu ilimin wannan tafsirin. Ka duba mabahith fi tafsirul mawdu'i, mabahith fi tafsirul mawdu'i na Dr. Muslim. Na biyu, ka duba alwahdatul mawdu'iyya, littafin Dr. Hijazi. Na uku, wani littafi Masa'idun Nazar, littafin Albiqa'i. Na huɗu, littafin Islahul Wujuh wan Nazair, littafin Adda Magani. Sannan na biyar, Asraru Tartibil Qur'an, littafin Imam Suyuti marigayi, Allah ya ji kansa. Idan ka duba littattafan nan zaka ga bayani game da irin wannan salo na tafsiri da ake kiransa at-tafsirul mawdu'i. Malamai suna cewa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin surorin Qur'ani. Yanda ka san halitta ta ɗan adam a haɗe take, Mutum in zaka suranta shi zaka ce yana da kai, yana da hannu, yana da kafa, yana da gangan jiki, yana da ciki. To haka Qur'ani yake, yana da sassa daban-daban har 114. To waɗannan sassa surori 114, kar ka yi tsammanin daban-daban ne, duk a haɗe suke a ɗinke. Maganar in ka ɗauko ta daga waccan sura tana ci gaba a cikin surar da zaka shiga. Ake kira istimrar fil bayani baina suwar. Allah yana ci gaba da bayani tsakanin surori. Misali, mu ɗauki sura biyu ɗin nan da muka shiga fassararsu, mun karanta suratul Fatiha, gashi yanzu muna cikin suratul Bakara. In kana karatun suratul Bakara da kuma suratul Fatiha, zaka fahimci abin da malamai suke faɗa ɗin nan gaskiya ne, akwai alaka mai ƙarfi tsakanin surori guda biyu ɗin nan, suratul Fatiha da kuma suratul Bakara. Yaya alaka take? Ka ɗauko karatun in ka dire ka shiga wannan suran, zaka gane akwai dangantaka tsakani. Wato kaman ci gaba da bayani, babu wata kafa, babu wata, wato wani ƙarshe da ya raba tsakaninsu. Misali shine alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka ce ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. To ihdina siratal mustaqim ɗin nan a kansa ake har zuwa ƙarshen Fatiha. Da ka gama sai aka shiga Bakara, alif lam mim, kana roƙon Allah ya shirye ka tafarki madaidaici. To zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin da yake gaban ka babu shakka daga gun Allah yake, hudan shine shiryar da kake nema. Kaga wata alaka mai ƙarfi tsakanin surorin Qur'ani. Kana roƙon Allah ya shirye ka tafarki madaidaici, to ga wani littafi a gaban ka ƙato babba mai girma, zalikal kitabu, wannan littafin kuwa la raiba fihi, da farko babu shakka cikin sa, hudan shine shiryar da kake nema, amma fa ga sharadi lil muttaqin. Duk addu'an ka shiryan nan baka samun sa sai fa in ka zan cikin masu kalmar da Allah Maɗaukaki ya siffanta su da ita a nan a taqwa, sai ka zama cikin almuttaqin, to sannan zaka samu wannan shiriya da kake ta roƙonsa a waccan sura, suratul Fatiha. Malamai suka ce da zaka ɗauki surorin Qur'ani gaba ɗaya haka zaka samu a ɗinke suke, yanda ka san jikin ɗan adam, hannunsa na haɗe da gangan jikinsa, ƙafarsa tana haɗe da gangan jikinsa, kansa ma yana haɗe da gangan jikinsa, haka surorin Qur'ani suke. Babu wata sura da ta keɓe ita kaɗai, duk a ɗinke suke. Can kana roƙon Allah ya shirye ka tafarki madaidaici, to sai Allah ya baka littafi ma, ga littafi. In dai gaskiya ne, kana roƙonsa ya shirye ka tafarki madaidaici, to ga littafi, zalikal kitabu la raiba fihi, kuma babu shakka gaskiya littafin Allah ne. In dai Allah da kake roƙa, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk magana kake da Allah sai kace ihdina siratal mustaqim. Ai ba a ganin Allah ko? Ba a ganin Allah, gashi kana cewa Allah ka shirye mu tafarki madaidaici, sai to kana so in shirye ka, zalikal kitabu, to ga littafi na baka, la raiba fihi, babu shakka daga guna ne, tunda kana neman shiriya ta, to hudan lil muttaqina, wannan littafin yana kunshe da shiriya. In kana cikin masu tsoron Allah to zaka samu wannan shiriyar da kake roƙona. Ka duba ilimi na at-tafsir al-mawdu'i, jama'a mu nemi ilimi. La ilaha illallah. Zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu ko shakka a cikinsa. Allah ya ce hudan, shiriya ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. To kalmar shiriya ɗin nan ita ce bayaninmu na biyu. Kalmar shiriya, hudan, Allah ya ce zalikal kitabu, wannan littafin Qur'ani, la raiba fihi, babu shakka cikinsa.
Hudan, Qur'ani shiriya ne. To, malamai suka ce mana shiriya kashi biyu ce, shiriya iri biyu ce. Akwai shiriyar da ake kiranta huda dilala, shiriya ta sababi, shiriya ta jagora, shiriya ta nuna maka hanya. To Qur'ani ita ta ɗauki wannan tsari irin na shiriya. Shiriya iri biyu ce. Shiriya ta farko ita ce huda dilala, a nuna maka hanya, a yi maka sababi na samun shiriya. To irin wannan shiriya ne Qur'ani yake yi, irin wannan shiriya ne manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala suke yi, irin wannan shiriya ne malaman sunna suke yi. Wace irin shiriya? Su nuna maka hanya. Don haka Allah ya ce hudan lil muttaqin, wato sababu hidayatil muttaqin. Wannan Qur'anin sanadi ne na shiriyan masu tsoron Allah, ba shi ɗin ne shiriyar ba, ya kamata ku gani. Qur'ani ba shi ne shiriyan ba, yana zama sanadi ne na shiriya, amma fa ga masu tsoron Allah. Kamar misali, Allah yana cewa ka roƙe shi ya shirye ka tafarki madaidaici, to gashi yanzu ya baka littafi. Wannan littafin huda dilala, shiriya ce da za ta maka, amma fa shiriyar nan jagora, za ta jagorance ka. Shiriyar da ke cikin Qur'ani shiriya ce ta jagoranci, za ta nuna maka hanyar da za ka samu shiriyar Allah. Nuna hanyar shiriya shine abin da Qur'ani ke yi da kuma manzannin Allah da malaman sunna. Bari mu kawo wasu ayoyin Qur'ani ku ji. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun, haqiqa wa'azi fa ya zo muku, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, wa'azi ya zo muku, wa shifa'un lima fi suduri, magani ne kuma na ciwon da ke zama cikin zukata, wa hudan, littafin nan da aka saukar muku shiriya ne, wa rahma, kuma rahama ce, lil mu'minina, ga masu imani. A suratul Nahl nan ma Allah ya siffanta Qur'ani da shiriya, ya ce wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wa ma anzalna alaykal kitaba, ba mu saukar maka da wannan littafi ba ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi, face don kai musu bayanin abin da suka sassaba a kai. Yahudu sun saba akan wasu abubuwa, Nasara sun saba akan wasu abubuwa, to sai Allah ya saukar da Annabi Muhammad ya ce ya bayyana musu abin da suke saɓani a kansa. Wa hudan, kuma littafin nan shari'a ne, in ji Allah, wa rahma, kuma rahama ce, wa bushra lil muslimina, kuma albishir ne ga musulmai, liqaumin yu'minuna, kai ga mutane da suke imani. A cikin suratul Nahl din har yanzu zaka ga wani guri kuma da Allah ya siffanta Qur'ani da shiriya kamar yadda ya siffanta shi da shiriya a farkon suratul Baqara da ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan, Qur'anin nan shiriya ne. A suratul Nahl ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Wa nazzalna alaykal kitaba, mun saukar ma da littafi, wannan littafin Qur'ani ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qur'anin nan tibyanan likulli shay'in, bayani ne na dukkan komi, wa hudan, kuma Qur'anin nan shiriya ne, in ji Allah, wa rahma wa bushra lil muslimin, kuma rahama ce, albishir ga musulmai waɗanda suka miƙa wuya ga hukuncin Allah. Wurare da yawa cikin Qur'ani zaka ga Allah yana siffanta Qur'ani da shiriya. Malamai suka ce duk inda kaga Allah ya siffanta Qur'ani da shiriya, ana nufin huda dilala, shiriya ce ta nuna maka hanya, ba ita kanta shiriyar ba. Qur'ani ba shiriya ba ce, tana zama Jagora ne na shiriya, in ji malaman sunna. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace da sunnan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah Maɗaukaki ya siffanta shi da cewa yana shiryarwa, kamar yadda aka ce Qur'ani na shiryarwa, annabi na shiryarwa. Misali a cikin suratu Shura Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
A suratu Shura Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, haka nan muka saukar ma da wahayi daga na al'amarinmu, mun saukar ma da wahayi. Ma kunta tadri mal kitabu, da baka san meye littafi ba, baka taba karatu ba ya kai Muhammad. Manzon Allah bai taba karatu ba, bai san alifun ba'un ta'un sa'un jimun har zuwa ya'un ba. Walal imanu, kuma baka san meye ma imani ba, da baka sani ba, sai muka sanar da kai. Walakin ja'alnahu nuran, mun sanya wannan wahayi ya zama haske gare ka. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryan da wanda muka so cikin bayinmu. Sai Allah ya ce ma annabi Muhammad, mahallu shahid, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Qur'ani bai iya shiryar da bawa, malami komai iliminsa bai iya shiryar da bawa. Me suke yi? Suna shimfiɗa maka hanyar da zaka gane shiriyar. Qur'ani yana nuna maka hanyar gane shiriya, manzon Allah yana gwada maka hanyar da zaka gane shiriya, malamai suna gwada maka hanyar da zaka gane shiriya. Ka duba littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin shiriyar da ya zo da ita. Yace inna masalama ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, misalin shiriyar da Allah ya turo ni da ita da kuma ilimi da Allah ya bani. Zan ba ku misali da abu uku. Kamar gaisin, kamar ruwan sama ne. Ruwan sama yana sauka akan ƙasa iri uku, in ji manzon Allah. Asaba arban, ruwan sama ne ya sauko kan wata ƙasa. Ruwan sama idan Allah ya yi, wannan ruwa yana faɗuwa kan ƙasa iri uku. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, manzon Allah ya ce daga cikin sassan ƙasan akwai sashi mai kyau, qabilatil ma'a, wannan sashi tana karɓar ruwan, in ta karɓi ruwan sai ta riƙe, wa ambatatil kala, har ma ta tsiyar da ciyayi, wal ushbal kathir, ga shuke-shuke masu yawa. Wa kana min hatu, daga cikin ƙasa wanda ruwan sama ke sauka a kanta akwai kashi na biyu, ajadiba, wannan ake kiranta saura, amsakatil ma, an yi ruwa wannan ƙasa ta riƙe ruwan, ta riƙe ruwan ba ta tsotse shi ba. Wancan ƙasa ta farko ta karɓi ruwan ta tsotse, sai ta fitar da shuke-shuke da kuma ciyayi. Ƙasa na biyu ta riƙe ruwan ba ta tsotsi ruwan ba, amsakatil ma, sai ta riƙe ruwan a samanta. Fa nafa Allahu bihan nas, sai mutane suka yi ta amfana da wannan ruwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a kanta. Fa sharibu minha, suka sha ruwan, wa saqaw wa zara'u, suka shayar da dabbobinsu, suka ɗebi ruwan, suka yi ban ruwa, suka yi shuke-shuken, wato kamar noman rani. Kun ga wancan ƙasa da ruwan sama ya sauka a kanta, ita ta tsotsi ruwan sai ta fitar da amfani, ciyawa ta tsiro, shuke-shuke, masara, dawa, maiwa, gero, duk suka tsiro. To ita kuma wannan ƙasa da Allah ya saukar da ruwa a kanta ba ta tsotsi ruwan ba, sai ta riƙe ruwan a samanta. Amma duk da haka mutane sun amfana da ita, domin kuwa sun ɗebi ruwan sun sha, sun shayar da dabbobinsu, da rani suna ɗiban wannan ruwa suna noma irin na fadama. Wa asaba ta'ifatan ukhra, Manzon Allah ya ce to ruwan saman kuma ya sauka a wani sashi na ƙasa daban, shine nau'i na uku. Minha inna ma hiya qi'an, wannan kam rairayi ne, yashi ne. Ruwan sama ya sauka akan yashin, la tumsiku ma'an, ruwan saman da ya sauka rairayi baya riƙe ruwa, sannan wala tumbitu kala'an, kuma bai tsirar da ciyawa. Komai yawan ruwan da aka yi, rairayi na tsotsewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa zalika masalu man faquha fi dinillahi ta'ala. Wannan shine misalin mutumin da ya fahimci addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutane iri uku ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali, inji Imam al-Qurtubi, ya ce ƙasa ta farko da aka yi ruwan sama sai ta tsotsi ruwan, da ta tsotsi ruwan, ruwan ya amfane ta, sai ta amfanar da mutane. Wannan yana kama da malami da ya karanci sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi aiki da sunnonin, ya kuma karantar da mutane suka yi aiki da sunnonin. Manzon Allah ya ce misali na biyu shine ruwan sama ya sauka, ƙasa ta riƙe ruwan, ita ba ta tsotsi ruwan ba, ƙasar ba ta tsotsi ruwan ba, ta riƙe ruwan a samanta, mutane sun amfana da ruwan, amma ita ba ta amfana ba. Misalin malami kenan da ya karanta addinin musulunci, ya san sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi ta karantar da mutane, amma shi yake aiki da sunnonin. Sai manzon Allah ya ce misali na uku, misalin ruwan sama da ya sauka ƙasa ta rairayi, ita wannan ƙasa ruwan da ya sauka ta tsotsa ruwan, ba ta riƙe ruwan ba bare wani ya amfana, sannan ita kuma ba ta amfana da ruwan ba. To wannan shine misalin mutumin da aka karantar da shi sunnar Manzon Allah, ya yi ilimi, ya san hukunce-hukuncen musulunci, ya ƙi aiki da ilimin kuma ya ƙi karantar da mutane wannan ilimi. Manzon Allah ya ce fa zalika masalu man faquha fi dinillahi ta'ala wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allama. Misalin farko shine misalin mutumin da ya nemi ilimin addinin musulunci, Allah ya amfane shi da wannan ilimi, ya nemi ilimin, ya yi aiki da shi, kuma ya karantar da ilimin. Misali na biyu, wa misalu man lam yarfa bi zalika ra'asan, ga kuma misalin mutumin da bai damu da karantarwar manzon Allah ba. Walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, bai karɓi shiriyar Allah da Allah maɗaukaki ya aiko ni da ita ba. Ka duba Sahihu Targhib, hadisi na 76. Saboda haka shiriya iri biyu ce, in ji malaman sunna. Shiriya ta farko ita ce huda dilala, a yi maka jagora ka gane shiriyar Allah. Domin ƙarshen hadisin manzon Allah ya ce walam yaqbal hudallahi allazi ursiltu bihi, mutum bai karɓi shiriyar Allah da Allah ya turo ni da ita ba. Kun gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar da mu yake hanyar shiriya. Qur'ani ma yana karantar da mu hanyar shiriya, malamai suna karantar da mu hanyar shiriya, amma shiriyar ba ta hannunsu. Don haka da Allah ya ce ha zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, wannan littafin Qur'ani babu shakka cikinsa daga gurin Allah yake, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Me ake nufi hanyar shiriya ga masu tsoron Allah? To shiriya ta biyu ita ce ake kira hudar tawfiq, shiriya ta muwafaka, at-ta'yid, a ƙarfafa maka ka tabbata akan shiriya. Wannan tafarrada bihi Allah, Allah ya keɓanta da shi shi kadai. Huwa alladhi yakhluqu al-iman fi qalbi al-'abd, Allah shi yake halittar imani a zuciyan bawa. Qur'ani sai dai ya maka jagora ka gane shiriyar Allah, manzon Allah sai dai ya karantar da kai hanyar da zaka gane shiriyar Allah, malaman sunna sai dai su karantar da kai hanyoyin da zaka gane shiriyar Allah. Amma shiriyar tana hannun wane? Shiriyar tana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Komai iya wa'azin mai wa'azi bai shiryar da mutum sai da muwafakar Allah. To irin wannan shiriya Allah ɗaya ke banta da ita. Don haka cikin Qur'ani in ba ka bambanta abu biyu ɗin nan ba ne, sai ka rikice, sai ka ce ah, Qur'ani na shiryarwa, malamai ma na shiryarwa, annabawa na shiryarwa, Allah na shiryarwa. A'a, baka ganin wata aya ta Suratul Baqara da Allah ke cewa Annabi Muhammad Laisa alaika hudahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Washin wa ya kawo littafin Qur'ani? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ya koyar da malamai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kansa Allah ya ce masa laisa alaika hudahum, shiriyar su ba ta hannunka. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Ashe kun ga shiriyar da annabi ke iya yi huda dilala ce, ya nuna maka hanya ne kawai, shiriyar ba ta hannunsa. Laisa alaika hudahum, shiriyar mutane ba ta hannunka, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake wato shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka bayar na taimako mai Allah ya ce yuwaffa ilaikum, Allah zai biya muku, zai ba ku sakamakon sa a ranar tashin kiyama. Amma shiriyar mutum ya yi aiki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aiki ne wanda ke hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata aya ma da take cikin suratul Nahl, Allah ya ce in tahris ala hudahum.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
In tahris ala hudahum, Allah ya ce in kayi kwaɗayi ma a bisa shiriyar mutane, fa inna Allah la yahdi man yudil, Allah bai shiryar da wanda ya batar. Wa ma lahum min nasirin, kuma mutane ba su da wani mai taimakon su idan Allah bai nufe su da shiriya ba. Allah ke gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in tahris ala hudahum, ko kayi kwaɗayin su shiryu, to idan Allah bai nufe su da shiriya ba, baka iya shiryar da su. Kun ga kenan akwai wasu mutane da manzon Allah ya yi kwaɗayin shiriyar su, amma da shike Allah bai nufi waɗannan mutane za su shiryu ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya shiryar da su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam in tahris ala hudahum, idan kayi kwaɗayi akan shiriyar mutane, in kayi kwaɗayi akan shiriyar su, fa inna Allah la yahdi man yudil, to fa Allah bai shiryar da mutumin da ya bata. Akwai mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗayin shiryar su, amma da shike Allah Tabaraka wa ta'ala bai nufe su da shiriya ba, waɗannan mutanen ba su shiryu ba. Daga cikin waɗannan mutane akwai Abu Talib, babban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga Abu Talib ya wato ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami. Lokacin da kakan manzon Allah zai rasu shine Abdul Muttalib, domin da bayan rasuwar gyatumar manzon Allah, da can annabi yana hannunta, amma lokacin mutuwanta, wato bayan rasuwarta, kakan manzon Allah Abdul Muttalib ya riƙe shi. To shi Abdul Muttalib lokacin da ya taho mutuwa sai ya kira Abu Talib, ya danka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hannun shi. Manzon Allah ya zauna hannun Abu Talib har ya kai shekaru 40 lokacin da Allah ya bashi manzanci. Yana ta kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cutan kafirai. Dafa'a anhu ila mautihi. Ya dinga kare manzon Allah, ka duba Fathul Bari, har dai lokacin mutuwarsa a ƙarshen shekara ta 10. A ƙarshen shekara ta 10 lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 50 kenan a duniya. Wata riwaya. A ƙarshen shekara ta 10 lokacin Abu Talib ya rasu. In ka duba Sahihu Sira shafi na 31 da kuma littafin Imamul Hakim mujallar na 2 shafi na 622.
Hadisi ya inganta, Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zalat Quraishun ka'atan, Qurayshawa ba su gushe ba suna jin tsoron cutar da ni. Duk sa'ilin da suka yi wani mitin akan su cuce ni, sai gaban su ya faɗi. Dalili saboda Abu Talib, suna shakkan Abu Talib, hatta tuwfiya Abu Talib, sai da Abu Talib ya rasu, lokacin ne wannan tsoro na cutar da manzon Allah ya fita daga zukatan Qurayshawa. In ji Annabi da kansa. Lokacin da Abu Talib yake da rai, Qurayshawa na tsoron cutar da manzon Allah. Abdullahi bin Zubair ya ce daga mutuwar Abu Talib, Qurayshawa suka riƙi cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai akwai wata rana nasaru ala ra'sihi turaba, manzon Allah yana zaune suka ɗebo ƙasa suka zuba masa, suka sa yara suka ɗebo ƙasa suka zuba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi busu busu. Ganin haka manzon Allah ya tashi fa da khala baitahu, sai ya shiga gidansa. Ya shiga gida ya kulu yana cewa ma na latni quraishun akrahuhu hatta tuwfiya Abu Talib. Qurayshawa ba su taɓa samuna da wani abu wanda na ƙi shi ba, ba su taɓa cutar da ni ba sai da Abu Talib ya rasu. Don haka lokacin Abu Talib yana da rai yana ta kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To lokacin mutuwarsa labarin ya taho cikin littafin Bukhari da Muslim, wurare da yawa cikin littafin Bukhari, kuma hadisi na 3884, hadisi na 4675, hadisi na 4772, hadisi na 6681 da littafin Muslim hadisi na 24. Hadisi ingantacce, lamma hadarat Aba Talib wafatu, lokacin da mutuwa ta zo ma Abu Talib, manzon Allah yana garin Makka, ajali ya zo ma Abu Talib. Abu Talib babban manzon Allah, shi ya ta kare Annabi Muhammad. Manzon Allah yana tsananin ƙaunarsa. Ja'ahu Rasulullah, aka zo gida aka ce wa manzon Allah babban ka ba lafiya, sai ya taho. Fa wajada indahu, yana shiga ɗakin sai ya samu Abu Jahal bin Hisham yana zaune, ga kuma Abdullahi bin Abi Umayya bin Mughira. Waɗannan biyu suna cikin manyan kasurguman kafiran Makka, suna zaune kusa da Abu Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo ya dubi jikin babbansa, ya ga alamar babbansa fa yana cikin wata cuta da ake ganin da ƙyar mutum ya tashi daga cikinta. Wannan ciwo da ƙyar in bai zama na ajali ba, sai ya ce masa ya ammu, ya kai baffa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Kalimatan, kaga wannan kalma in ka faɗe ta, ashhadu laka biha inda Allahi, idan an tashi filin hisabi zan tsaya in ba da shaida gaban Allah, in tsaya ka'in da na'in sai na kare ka akan cewa ka mutu kana musulunci. Fakala Abu Jahal wa Abdullah bin Umayya, waɗannan kafirai biyu sai suka ce ma Abu Talib, ya Aba Talib, a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu Abu Talib kana kyamar addinin babanka Abdul Muttalib, yanzu har kana son ka mutu akan wani addini irin na ɗanka ba ma na babanka ba. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ariduha alaihi, manzon Allah bai gushe ba yana ta tallata masa wannan kalma, yana masa tayin kalmar shahada, ya riƙe ta, in ya faɗe ta a ranar tashin kiyama manzon Allah zai kare shi wajen Allah. Idan annabi ya ce ya ammi ya baffa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah kalimatun ashhadu laka biha inda Allah, wa yaqulani bi tilka al-maqala, su ma sai su ce haba Abdul Muttalib, haba Abu Talib, atargabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kana kyamatar addinin babanka. Annabi yana faɗa suna faɗa, yana faɗa suna faɗa. Abu Talib ya zo gargara. فقال أبو طالب آخر ما كلمهم هو على ملة عبد المطلب.
Kalmar ƙarshe da ta fito bakin Abu Talib shine ya ce shi yana kan addinin babansa Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illallah. Yaki ya faɗi kalmar shahada. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce wallahi na rantse da Allah la astaghfiranna laka, sai na neman maka gafaran Allah, tunda shike ya ga ya cika akan kalman kafirci. Malam unha anka, matuƙar ba a hana ni ba, ni ko sai na neman maka gafaran Allah. Nan Allah ya saukar da ayan suratul Qasas aya ta 56, innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innaka la tahdi man ahbabta, ya kai Muhammad, ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. In akwai mutum a duniyan nan wanda annabi ke son ya shiri, bai wuce babbansa ba. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shi yafi sanin waɗanda ke kan shirya. La hawla wala quwwata illa billah. Ku duba littafin Abu Dawud, hadisi na 3124, da littafin Imam Nasa'i da silsilatu sahiha hadisi na 161. Waɗannan hadisai duk sun inganta. Sayyiduna Ali yana gidan babansa ne fa Abu Talib. Gashi ya mutu a bisa kalman kafirci. Lokacin da annabi ya tabbata Abu Talib ya fita hayyacinsa, kawai sai ya bar ɗakin. Tunda ya tabbata Abu Talib dai ba zai faɗi wannan kalma ba. Ya bar Abu Jahal a ɗakin da Abdullahi bin Abi Umayya. Ya taho gida abinsa. Sayyiduna Ali yana zaune, sai babbansa ya cika. Bai yi komai ba. Ya bar gawan babban nashi, bai tsaya ko ina ba sai gidan Annabi Muhammad. Yana zuwa ya ce masa, inna ammaka shaykha balla qad mata. Ya Rasulallah, babbanka tsohon nan batacce ya mutu. Ku ji ƙarfin imani. Ubansa ne fa ya rasu, jama'ar musulmi. Ya taho ga manzon Allah, ya bar gawan baban nasa a ɗaki a kwance, bai yi komai ba. Ya taho gaban Annabi Muhammad yana gaya masa cewa inna ammaka shaykha balla qad mata. Babban ka tsohon nan batacce ya mutu, fa mai warihi, wa zai binne shi ya Rasulullah? Kala, sai manzon Allah ya ce masa, izhab fawari abaka, ka je ka binne babanka. Kala ya ce la warihi innahu mata mushrika. Ba zan binne shi ba ya Rasulullah. Dalili na ku saboda ya mutu kafiri. Ka ce ya furta kalmar shahada, ya ƙi furtawa, don haka ni ko bani binne shi. Ku duba ƙarfin imani, jama'ar musulmi. Faqala, sai manzon Allah ya ce masa, izhab fawarihi, ka je ka binne shi, thumma la tuhdisanna ahadan hatta ta'tini. Ka je ka binne babbanka, in ka binne shi kada ka yi komai, kana binne shi kar ka tsaya ko ina sai gabana. Da ka binne shi kar ka yi komai, ka tashi ka zo wajena. Sai duna Ali ya ce fa zahabtu, sai na tafi, fa waraituhu, na binne shi. Waji'tu, na taho ga manzon Allah, wa alayya atharu turabi wal gubar, a hannuna ga kura ga ƙasa a jikina na ƙasar kabarin babana Abu Talib. Ban ko wanke ba, don annabi ya ce kar ka yi komai, kana binne shi ka zo wajena. Da zuwa fa amarani, sai manzon Allah ya ce je ka yi wanka. Fakta saltu, sai na yi wanka. Manzon Allah sai ya kira shi ya zaunar da shi a gabansa. Abin tausayi, babansa ya mutu kafiri. Wada ali bi da'awatin, manzon Allah ya dinga min addu'o'i, ma yasurruni anna li biha bihinna ma alal ardi min shay'in. Abu Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ya yi min wasu addu'o'i, wallahi da za a bani duniya a ce a karɓi addu'o'in nan, ba zan karɓi duniyar ba. Hankali na sai ya kwanta. Allah ka samu cikin mabiya manzon Allah. Kun gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da yin wanka. Akwai wasu abubuwa guda biyar da za mu gane cikin wannan hadisi. Abu na farko, Annabi ya ce kar ka yi komai sai ka taho gare ni.
Yana zuwa manzon Allah ya ce je ka yi wanka. Don haka malaman sunna suka tsaya tsakanin hali biyu, wasu na cewa duk wanda ya taba gawa dole ya yi wanka, wasu na cewa a'a, ba sai ka yi wanka ba, alwala ma in kai ya isa. To ba ma alwala ba, in ka wanke duk inda ruwan gawan ya taba jikinka shikenan. In ya kama ku sai ka yi wanka domin ruwan gawan ya taba ko ina, to ka yi wanka. Hadisai sun taho da yawa, amma babu hadisin da ke nuna cewa wajibi ne mutumin da ya taɓa jikin gawa ya wanka, sai dai ana nuna cewa duk wanda ya taɓa jikin gawa to ya yi ƙoƙari ya wanke jikinsa, musamman inda ya taɓa jikin gawan ko kuwa inda ruwan gawan ya taɓa shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyiduna Ali da yin wanka. Abu na biyu, wannan hadisi na Sayyiduna Ali yana nuna mana cewa dafnul abi wal ummi huwa akhiru ma yamlikuhu alwalad min husni suhbati lahuma. Binne mahaifi da kuma mahaifiya shine ƙarshen abin da za ka yi ma iyayenka na kyautatawa, in dai ba addu'a ba ne gare su. Ko da kafirai ne suka mutu, babanka ko mamanka, to yana da kyau ka je ka binne su, matuƙar babu wanda zai binne su. Domin wani abin sharri da suka tabbata Abu Talib ya mutu akan addininsu, shikenan sai kowa ya tashi ya kaɗa rigarsa ya bar ɗakin, suka bar Abu Talib kwance, ba su ma yi tunanin binne shi ba. Abu na uku da za mu gane shine ba a shar'anta mutum ya wanke gawan babansa da ya mutu kafiri ba, ba a shar'anta ka yi masa likkafani ba, kuma ba a shar'anta ka yi masa sallah ba, domin da a ci shari'a ne da Annabi ya gaya wa Sayyiduna Ali ya yi ma Abu Talib. Duniyan nan duka babu kafirin da ya mutu manzon Allah ya yi sha'awar musuluntinsa irin babban shi. Amma abin da manzon Allah ya gaya ma Abu Talib kawai ya ce izhab fawari abaka, ka je ka binne shi. Ya gaya ma Aliyu kai, ka je ka binne babanka. Bai ce ka je ka wanke shi ba, bai ce ka je ka yi masa likafani ba, bai ce ka je ka yi masa sallah ba. Don haka abu uku ɗin nan ba a magawan kafiri, ba a magawan kafiri wanka, ba a masa likafani, kuma ba a masa sallah, ko da gawan mahaifi ne. Sannan abu na huɗu da za mu gane shine ba shari'a ba ne ‘yan uwan wannan mamacin su raka gawan. Kai da shike babanka ne, kai zaka je kai. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib babbansa ne, amma bai je ba. Yace masa Sayyidina Ali, ka je ka binne babanka kai kadai. Sannan abu na biyar da za mu gane, ba a yi magawar kafiri addu'a, kuma ko da kafirin nan babanka ne. Dalili, domin Annabi cewa ya je ka binne shi kadai, bai ce je ka yi masa addu'a ba. Shi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi sha'awar ya yi ma Abu Talib addu'a, domin lokacin da ya tabbata Abu Talib zai mutu kan kafirci, sai ya ce wallahi na rantse da Allah la astaghfiranna laka, lalle zan nema maka gafaran Allah, malam unha anka, matuƙar ba a hana ni ba. Nan kuwa take Allah ya saukar da hanni, Suratu Tauba aya ta 113, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala da jin maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zan nema wa babbana gafaran Allah matuƙar ba a hana ni ba, saboda yanda babban shi ya dinga kare shi. Allah ya ce ma kana lin nabiyyi, Annabi ba shi da iko. Kusan addinin ba na Annabi ba ne, addinin na waye? Ma kana lin nabiyyi, Annabi ba shi da iko, walladina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema makafirai gafaran Allah, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance yan uwa makusanta. Babanka, mamanka, kawunka, babbanka ya mutu kafiri, haramun ne kai masa addu'a. Min ba'di ma tabayyana lahum, a bayan yanzu abu ya bayyana gare su, annahum ashabul jahim, cewa ‘yan wuta ne, to ya za ku yi musu addu'a? Sai ba ku tunanin addu'an Annabi Ibrahim ma da yayi, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موئدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Wa ma kana istighfaru Ibrahim, ai ko da neman gafaran da Annabi Ibrahim yayi wa babansa bai yi shi ba illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, sai domin wani alkawari da ya ce shi lalle ya alkawari zai neman wa babansa gafara. Falamma tabayyana lahu, amma lokacin da al'amari ya bayyana ga Annabi Ibrahim annahu aduwwu lillahi, cewa babansa ɗin nan makiyin Allah ne. Tabarra'a minhu, sai ya barranta ga addu'a. Da ya roƙar wa babansa gafara, daga baya da Allah ya tabbatar ma Annabi Ibrahim cewa babansa fa kafiri ne, Annabi Ibrahim sai ya bar addu'an. Inna Ibrahim la'awwahun halim, lalle Ibrahim ya kasance wato mai taushin zuciya, mai yawan kuka, mai tausayi, yana tausayi a ce babansa ya tafi wuta, don haka yake ta masa addu'a, amma Allah ya ce ya bari, don haka nan take ya bari. Don mutumin da ya mutu to akwai wani hukuncin Allah a kansa. Idan musulmi ne za ka yi masa addu'a, idan ku kafiri ne babu addu'a a kansa. Wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da iz hadahum hatta yubayyana lahum.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Wa ma kana Allah li yudilla qauman, Allah bai yiwuwa ya batar da wasu mutane ba'da iz hadahum, bayan shari'a ta zo musu, hatta yubayyana lahum ma yattaquna, sai an musu bayanin abin da za su kiyaye. Bai yiwuwa mutum ya mutu kan kafirci haka nan kawai shari'a bata zo masa ba. Allah zai ce kai kaza ka bar kaza, in ya ki ya mutu kafirin ruwansa. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle Allah masani ne game da dukkan komai. Kun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baffanninsa huɗu suka riski musulunci. Allah sai ya raba kashi biyu, biyu suka musulunta, biyu kuma suka mutu kafirai. Shikenan babu laifi, daidai wa daida. Baffanninsa da suka mutu kafirai guda biyu, Abu Talib ga kuma Abu Lahabi. Baffanninsa guda biyu da suka musulunta ga Abbas sannan ga Hamza. Allah ya yi adalci tsakanin baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan guda huɗu su suka riski da'awar manzon Allah. Sauran baffanninsa sun mutu tun Allah bai bashi manzanci ba. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar. To amma saboda yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar baffansa, ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3883 da littafin Muslim hadisi na 209. Wata rana babbansa Abbas, shi da ya musulunta, sai ya ce wa Annabi, ma a ganaita an ammika, to ga babbanka Abu Talib wana, fa innahu kana yahutuka wa yaghbabu laka. Ka tuna babbanka Abu Talib da idan kafirai sun cutar da kai sai yayi fushi, ya dinga kare ka, yana maka garkuwa, kafirai ba su cutar da kai. To kai kuma wani taimako kai masa ne? Ni kam gashi ya mutu kafiri. In ji Abbas, shi ma babban manzon Allah ne, amma shi Abbas ya musulunta. Yana tambayan Annabi wani taimako ya yi ma Abu Talib, ga irin taimakon da Abu Talib ya yi masa. Kala sai manzon Allah ya ce, huwa fi bahbahin min narin. To a yanzu dai babbana taimakon da na yi masa an kawo shi sama saman wuta. Walaula ana, in ba domin ni ba, lakana fi darkil asfali minan nar, da yana cikin ƙarƙashin wuta. To albarkacin tausayin da na masa da addu'ar da na masa shine sai aka ɗauko shi sama saman wuta. Wata riwaya da ke cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3885 da kuma littafin Muslim hadisi na 210, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ana zaune tare da manzon Allah sai aka ambaci babbansa Abu Talib, fa qala, sai manzon Allah ya ce, la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyamah. Akwai fatan ceto na zai amfani babbana a ranar tashin kiyama. Fa yuj'alu fi bahbahin minan nari, a sanya shi a samar wuta, yablugu ka'abaihi, wutar ta iso daidai idan sawunsa. Amma fa zafin wutan yagli minhu dimaguhu, kwakwalwarsa na tafasa domin zafin ƙarƙashin kafansa.
Wata riwaya in ka dubi Sahihu Sira, hadis shafi na 94, aka tambayi Abu Talib, aka tambayi manzon Allah game da Abu Talib, ga yanda Abu Talib ya dinga kare shi, yanzu kenan a kiyama yaya? Manzon Allah sai ya ce akhrajtuhu min gamratin min jahannam, na fito da baffana daga zurfin wutar jahannama, ila bahbahin min ha, zuwa ga sama saman jahannama. Siffar azabarsa kuwa ta zo cikin at-ta'liqur ragib, mujallad na 4, shafi na 240, da kuma silsilatu sahiha, hadisi na 54, da kuma sahihu mawaridi zama'an, hadisi na 2214, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna adna ahlin nari azaban yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama, inna adna ahlin nari azaban, cikin ‘yan wuta wanda azabarsa ta fi ƙanƙanta, allazi yuj'alu lahu na'alani, shine wani mutum da za a bashi takalmi guda biyu ya saka, min narin, takalmin wuta ne, yagli min hadi maguhu, idan ya saka takalman kwakwalwarsa na tafasa sanadin zafinsa. To wannan ita ce azabar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi ma babban manzon Allah Abu Talib. Kun san dalili? Saboda Abu Talib bai musulunta ba kafin ya mutu, kuma duk mutumin da ya mutu yana kafiri, Allah Maɗaukaki bai gafarta masa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah bai gafartawa a yi tarayya da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, duk wani zunubin da bai kai ga kafirci ba da sauƙi Allah zai iya yafe ma, komai yawansa kuma komai girmansa. Amma mutum ya mutu kafiri, wannan Allah bai gafarta masa. Wa man yushrik billahi, wanda ya gama Allah da wani abin bauta, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika wannan ya bace bata mai nisa. A suratul mu'minuna Allah ya ce fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Me zai faru? Fa man
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
wa man khaffat
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Fa idza nufiqa fi sur, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza nufiqa fi sur, da zaran an yi busa cikin ƙaho shikenan, fala an saba bainahum yawma izin, wannan rana an yanke kuma dangantaka tsakanin mutane. Ba batun wani ɗana, babana, baffana, kawuna, ya ƙare. Da zaran an yi busa cikin ƙaho wannan ya ƙare. Wala ya tasa'aluna, kai su mutanen ma ba su tambaya. Ba ma za ka tashi a kiyama kana tambayan ina babana ba. Iyaka faman saqulat mawazinuhu, wanda sikelinsa na alheri yayi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan suke tsira. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda sikelinsa na alheri yayi sako-sako, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su suka yi hasarar rayukansu, fi jahannama khaliduna, cikin jahannama za su dawwama. Allah abin tsoro. Dangantaka tsakanin mutum da mutum ba ta da ma'ana a wajen Allah. Yawma yafirru al-mar'u min yawma yafirru al-mar'u min abihi wa min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. A ranar mutum ke gudun dan uwansa, ya guji babansa, ya guji ɗansa, ya guji uwarsa, ya guji danginsa, kowa al'amarin da yake gabansa ya ishe shi. Cewa babban manzon Allah ya rasu kafiri, wannan ba komai wajen Allah. An yi masa wa'azi, ai shi ya fi cancanta ma ya karɓi addinin musulunci, ya fi kowa sanin Annabi Muhammad. Me ya hana shi musulunta? Saboda girman da yake da shi cikin Qurayshawa. Idan ya musulunta zai rasa wannan girma. Tun da bai musulunta ba ya mutu, shi kenan makomarsa wuta. Amma albarkacin manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sassauta masa azaba cikin jahannama.
To abin da wannan labari ke gwada mana shine annabi ba shi da ikon shiryar da wani. Haka kuma Ƙur'ani ba shi da ikon shiryar da wani. Haka kuma malami ba shi da ikon shiryar da wani. Duk wata aya ta Ƙur'ani da kaga an ce Ƙur'ani na shiryarwa ko annabi na shiryarwa, abin da ake nufi huda dilala, su maka hanyar shiriya din ne, ba su su shiryar da kai ba. Aka tambayi Imamu Ahmad, الرجل يموت, mutum ne ya mutu, wa huwa yahudiyun, ba yahude, wa lahu waladun muslimun, yana da ɗa musulmi, kaifa yasna'u, ya zai yi? Za a tafi jana'izar sa. Qala, sai Imamu Ahmad ya ce yarkabu dabbatahu wa yasiru amama aljanaza, ya hau abin hawansa ya tabbata yana gaban jana'iza din, wala yakunu khalfahu, kare ya zauna a bayan jana'iza. Fa iza aradu an yadfanuhu, idan ya tafi kabari ya tabbata za su binne shi, to ya tashi daga wurin ya bar kabarin. Babanka za a binne, za a raka gawansa, to baban shi za a binne, baban shi kafiri, za a raka gawansa. Imamu Ahmad ya ce kar ka bi gawan a baya, ka je gaban gawan, domin in kana bayan gawa shine kake rakiyar gawa. Idan kana gaban gawan baka rakiyar gawan, gawan ke raka ka. In ji Imamu Ahmad, ya ce matuƙar baban ya mutu ma kafiri, to ba a raka gawansa, sai dai gawan ya raka ka. Kuma wannan magana ce ta Sayyidina Umar, halifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Ahkamu Ahli Zimma na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na farko, shafi na 436. Hatta ta wajen ta'aziyya, in ka tafi ta'aziyyan kafiri baka cewa Allah shi gafarta masa. Ibrahimun Nakha'i yana cikin malaman farko. Aka ce idan mun je ta'aziyya ya za a yi? Yace to abin da zaka ce, ka ce masa aksar Allahu malaka, Allah ya baka dukiya da yawa, wa waladaka, Allah ya baka ‘ya'ya da yawa tunda ka rasa wani, wa atala hayataka, Allah ya baka tsawon rai. In ka gaya makafiri wannan babu laifi. Hassanul Basri aka ce in mun je ta'aziyyan kafiri me za mu ce? Yace ku ce masa la yusibuka illa khairun, muna maka fatan har ka mutu ba abin da zai same ka sai alheri. Kaga ai baka yi karya ba, ba mamaki musulunci ya same shi ko? Al-Ajlah aka tambaye shi in mun je ta'aziyyan kafiri ya za mu ce? Yace alayka bi taqwallahi was sabri. In ka je ta'aziyyan kafiri ka ce ina maka wasiya ka ji tsoron Allah kuma ka ɗau haƙuri. Kaga kalma biyu ɗin nan babu laifi. Amma shi Imamu Ahmad aka ce masa in mun je ta'aziyyan kafiri me za mu ce? Yace ah, to ina na sani. Ce wai dan me ma za a mata ta'aziyyan, inji Imamu Ahmad. Kaga shi yana da zafi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafartawa dukkan musulmai da suka riga mu rasuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Kuma mutumin da ya ba da filin wannan masallaci ya fara ginin sa ana kiransa Alhaji Muhammadu Baba Aminu Babalo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alheri. Allah shi yawaita mana irin su a ƙasa. Masu taimakon musulunci na Allah ya taimaka musu. Za mu dakata haka sai karatunmu na gobe. Ina mana bismillah tafaddal. Akwai sanarwa don Allah a saurara. Okay, to shikenan. Mun samu sako daga shugabanninmu na tayiwu dai da yawa an samu labarin abin da ke faruwa a Kaduna na tashin hankali a dalilin wani labari da Daily menene This Day, haka ne This Day, labarin da This Day ta yayata wata magana mara kyau. Wannan shine abin da muke ta jan hankalin ‘yan uwa musulmi su gane, magana ce ta kafirci ƙwarai da gaske. To akan wannan magana an samu tashin hankali a Kaduna, an yi kone-kone har ma an yi kashe-kashe tsakanin jiya zuwa yau. To muna jan hankalin ‘yan uwa musulmi, kada a tada hankali domin irin wannan. Mu yi fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare addinin musulunci, mu yi ta addu'a, kuma inda hanyar gyara da hannu mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna gyara. Zanga-zanga Bai cika haifar da alheri ba. Abin da yasa na gaya muku haka, domin ko da ku ɗin da za ku yi zanga-zanga, za ku yi shi da kyakkyawar manufa, za a yi lahiya a gama lahiya. To amma lokacin da kuke tafiya, akwai wasu waɗanda dama can suna jiran irin wannan dama, kuma ba su da manufa irin taku, sai su yi amfani da wannan dama su yi ta'adi wanda maimakon ya zama an samu riba ga musulunci, ya zama kuma hasara ce aka samu ga addinin musulunci. Saboda haka yasa da'iman wajibi ne musulmai su yi ta hattara game da abin da ya shafi zanga-zanga. Mu kwantar da hankalinmu kuma mu yi ta addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala shi taimaki musulunci a kowane guri. Allah ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci, kuma Allah ya la'anci mutumin da ke cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya cutar da addininsa, ko ya cutar da musulunci. Kafin mu yi nisa a tafsirinmu, na gaya muku an kawo wannan gasa ƙasar nan ne musamman don a fito da da'awar ƙasar nan akwai fundamentalist. Ba su shirya wannan gasa ba sai cikin watan azumi, kuma ba a taɓa yin sa a ƙasar nan ba. Duk wanda ya duba ya san an yi ne da nufin a tsokani musulmi. Kuma da'iman duk faɗan da kaji a ƙasar nan an yi, ko rikici da kaji an yi, zaka samu musulmi an tsokane shi ne. Musulmi an san shi da zaman lafiya da bin doka. Duk kafirin da ke zama garin musulmi ya san da haka. Ta inda za ka gane, sai ka je ƙasan kafiran ka zauna, sai ka ga akwai bambanci yadda mu muke zama da su a arewa. To sai ka ga mu ake tsokana, a tsokani addininmu, a ci zarafinsa. Wannan ya kamata wallahi mu gane. Mun sha kiran, mun sha jan hankalin ‘yan uwa dangane da yanayin hali da muke ciki a ƙasar nan a yanzu. Mun zaɓi shugabanninmu musulmai don su kare mana mutuncin addininmu da mutuncinmu da ƙasarmu, amma sun tafi sun manta da mu, sun ƙyale ana cin zarafin addinin musulunci. A ce maka jarida an buga cewa wai cikin matan nan da za su zo, da annabi yana da rai, wai da ya zaɓi guda. Wannan magana a ce an yi ta a ƙasan nan muna da shugabanni musulmai. Yana da kyau mu lura da kyau. Don haka wallahi ba za mu yafe ba ga mutumin da duk yake da damar gyara ga ire-iren waɗannan abubuwa yake gyarawa. Kuma wajibi ne ku musulmai ku riƙa ganewa, Allah ya sani, duk maganar da muke kan shugabanci a wannan guri, wallahi billahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mutum ɗaya da ya taɓa zuwa ya ce ku yi, kuma ba mutumin da ya isa ya ce mu yi, kuma ba mutumin da ya isa ya ba mu kuɗi don mu ɓata wani. Muna yi don musulmai su gane akwai wani gefe fa da muka yi sakaci. Wallahi mu farka. Mun ɗauki wuƙa mun danka hannun makiya, za su yanka mu, muna ji muna gani. Su kawo ta'adi ƙasarmu ba yanda muka iya, domin ƙarfin na hannunsu.
Ma.